Ta zargi wasu al'ummomi da ke yankin arewa maso gabacin ƙasar da taimakawa 'yan ta'addan Boko Haram. Sannan an samu rarrabuwar kai a tsakanin 'yan jam'iyyun adawa bayan da shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ɗage zaɓen shugaban ƙasar. Sannan mayaƙan Houthi na ƙasar Yemen sun lashi takwabin mayar da martani kan harin da Amurka ta kai musu. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. Hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Christopher Musa ya zargi wasu al'ummomi da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar da taimakawa 'yan ta'addan Boko Haram a yayin da jami'an tsaro ke fafatawa da su. Janar Musa ya bayyana cewar lokacin da yake jagorantar wato rundunar yaƙi da mayaƙan Boko Haram da ake kira Operation Haɗin Kai, 'yan ta'addan sun kawo hari inda sojoji suka hallaka su, amma kuma mazauna ƙauyen suka kwashe makaman da waɗanda aka kashe suka yi amfani da su wajen kaiwa sojoji hari. A wata hira da ya yi da tashar TV Trust, Janar Musa ya buƙaci shugabannin gargajiya da malaman addini da su faɗakar da mabiyansu akan muhimmancin rayuwa ta gari, musamman ganin yadda matasan yanzu ke rungumar ɗabi'un da suka ci karo da waɗanda aka san shi da su. Babban hafsan sojin ya ce abin takaici ne yadda a yau mutane suka fi fifita kuɗi a maimakon gaskiya da riƙon amana. Har ila yau a Najeriya da rahotanni daga ƙasar sun bayyana cewar Allah ya yi wa tsohon gwamnan jihar Yobe Bukar Abba Ibrahim rasuwa yana mai shekaru 75 a duniya. Tsohon gwamnan ya rasu ne sakamakon rashin lafiyar da ya yi fama da ita. Ibrahim shine gwamnan farar hula na farko da ya jagoranci jihar Yobe a jamhuriya ta uku a ƙarƙashin jam'iyyar PDP lokacin mulkin Janar Ibrahim Babangida SDP a lokacin Janar Ibrahim Babangida gwamnatin soji kenan. Daga bisani Ibrahim ya sake zama gwamna a ƙarƙashin jamhuriya ta huɗu wadda ke ci a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ANPP, inda ya kwashe shekaru 8 yana mulki. Tsohon gwamnan yana daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyar ANPP da suka jagoranci rikidewarta domin kafa jam'iyyar APC wadda ke mulkin Najeriya tun daga shekarar 2015.
RFI.
Sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Namibia Hage Geingob ya rasu da sanyin safiyar yau Lahadi a wani asibiti a birnin Windhoek inda yake jinya bayan fama da cutar daji ko kuma sankara. Tsohon shugaban ƙasar Hage Geingob, wanda ya kafa tarihi a fagen siyasar ƙasar ta Namibia a matsayin Prime Minister kuma ya jagoranci ƙasar, ya kasance dan gwagwarmayar yaƙi da wariyar launin fata kafin ya zama ɗan siyasa na tsaye. Hage Geingob ya rasu ne da safiyar Lahadi a wani asibiti da ke Windhoek, babban birnin ƙasar, yana mai shekaru 82 a duniya. An da ya haife shi a wani yanki ne da ke arewacin Namibia a shekarar 1941. Shine kuma shugaban ƙasar farko na kudancin Afirka ba daga kabilar Ovambo ba, wadda ke da fiye da rabin al'ummar ƙasar da ke goyon bayansa. Labaru na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. An samu rarrabuwar kai a tsakanin 'yan jam'iyyun adawa bayan da shugaban ƙasar Macky Sall ya ɗage zaɓen shugaban ƙasar zuwa watanni 6 masu zuwa. Wannan ɗage zaɓe da shugaban ƙasar ya yi ya samu karɓuwa a wurin tsohon shugaban ƙasar na jam'iyyar Democratic Party wanda ke goyon bayan ɗan takarar, wato ɗan takarar wannan jam'iyya Karim Wade. Wato bayan ɗage zaɓen dai an ga magoya bayan ɗan takarar Wade kenan na ta tsalle da shewar nuna wato murnarsu ga matakin na Macky Sall. Amurka da Burtaniya sun kaddamar da hare-hare kan matsugunan 'yan tawayen Houthi 36 a ƙasar Yemen a rana ta biyu na manyan hare-haren da Amurka ke kaiwa kan ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Iran bayan wani mummunan hari da aka kai kan sojojin Amurka a ƙarshen makon jiya. Hare-haren da aka kai da yammacin ranar Asabar sun hada da wuraren ajiyar makamai, Sannan da wuraren ajiyar na'urorin wato harba makamai masu linzami da sauran wurare masu ƙarfi da 'yan Huthi suke amfani da su a wajen kai farmaki akan jiragen da ke jigila a tekun Maliya. A cewar ma'aikatar ƙasar, inda ta ƙara da cewa ta auna wurare 13 a faɗin ƙasar a yayin da take shirin aiwatar da wasu hare-hare domin ganin cewa ta karya lagon 'yan Huti ɗin. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Daga cikin mahimman labaran makon jiya da shirin ya sake waiwaya domin bitar su, akwai matakin haɗin gwiwar da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka ɗauka na sanar da ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Sai kuma sake karya darajar Naira da gwamnatin Najeriya ta yi karo na biyu cikin watanni 8. A Turai kuwa za a ji yadda zanga-zangar manoma ta bazu zuwa sassan nahiyar saboda adawa da wasu sauye-sauyen mahukuntan ƙasashen yankin da suka ce ba za su lamunta ba. A farkon makon jiya, ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar suka girgiza ECOWAS bayan da a ranar Lahadin da ta gabata suka sanar da matakin ficewa daga cikin ƙungiyar ta ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, sakamakon takunkuman karya tattalin arzikin da ta kakaba musu bayan juyin mulkin da sojojin ƙasashen uku suka yi. Dangane da ɗaukar wannan mataki ne Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon jami'in diplomasiyar Najeriya, Ambasada Abubakar Cika.
Ambasada Alhaji Abubakar Cika, me zaka ce dangane da ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS?
Malam Bashir, waton duniya ba wanda ya ishi kai ne shi ɗai. Shi yasa akwai regional organization irin ECOWAS, akwai OAU ko African Union. Yanzu sun ce sun hita. Ai wannan tsakanin su ɗaya ne, tun kwanaki suke magana confederation, confederation, confederation. Ai akwai abubuwa da yawa waɗanda ya zan sun ka haɗe don yanzu sefa su ce sun hita ga sefa su kawo nasu currency. Duk cikin su guda yau in sun kai withdrawing daga sefa, gaba ɗaya ƙasashen su yi collapse. Babu wanda zai iya posting ɗin kuɗi ne in ma duk gaba ɗaya sun ka haɗe. Don haka suna son su kai mutanensu da al'ummarsu cikin wani yanayi na ko a'a niki.
Baka amince da matsayinsu na cewa ECOWAS bata musu adalci ba kenan.
To su sun yi ma ƙasashen su adalci? Ai ba su yi ba, saboda ba shi yiwuwa a ce democracy jama'a su zo su zaɓi shugaba, misali kamar Nijar. Shi wannan Cani, shi shugaban ƙasar Nijar, abin da ya dace, yes, ai duniya gaba ɗaya idan ya zan an ka ce akwai matsala ta ƙasa, akwai yadda za a yi ku sojoji, don sojoji kuna da naku abin da ya zan tsarin mulki ya tanada muku. Babu wata ƙasa ta duniya wadda ya zan ka iya ci gaba yanzu idan ana military intervention. Babu wani wanda zai kawo kuɗi ne ga ƙasa idan ya zan akwai military intervention. Don haka su sani cewa sun yi kure, sun yi kure, sun yi kure, kuma sun samu mutanensu cikin wani yanayi wallahi wanda ya zan ba su san inda zai taɓa.
To a matsayinka na masanin diplomasiya, kamar wace hanya ya dace a bi domin warware matsala tsakanin ECOWAS da waɗannan ƙasashe?
Wato in mutum ya ce bai jin magana, ta rage gare shi. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, shugaba Tinubu ya dai so a zauna da su. Kotun ECOWAS ta yi declaration game da ainihin juyin mulkin da an kai, especially in Nigeria. Sannan na uku, duk harka kaga cikin 15 mutum uku sun zan saniyar ware. Kai ka san ba bisa tubalin gaskiya suka yi ba. Da duk wanda a bisa tubalin gaskiya ba yiwuwa a ce shawara mutum uku ta yi shawara mutum kusan 10 nawa. Kai tunani da kanka.
Ambasada Abubakar Cika, mun gode.
Na gode ƙwarai da gaske, Malam Bashir.
Daga kalubalen ƙungiyar ECOWAS, shirin zai tsallaka Najeriya, inda a ranar Alhamis da ta gabata gwamnatin ƙasar ta sake karya darajar Naira, matakin da shine karo na biyu cikin watanni 8 da ta ɗauka a ƙoƙarin da take na kawo sauyi a kasuwar musayar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Ga rahoton Michael Kuduson.
Darajar Naira ta yi mummunar faɗuwa a wannan mako bayan da mahukunta a ɓangaren suka yi wasu gyare-gyare akan yadda ake lissafin farashin ta, lamarin da ya daga farashin dala a hukumance zuwa kusan yadda take a kasuwannin bayan fage.
Masana da dama na ɗaukar wannan lamari a matsayin gyare-gyaren da ake yi don jan hankalin 'yan kasuwa waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya hau karagar mulki a watan Mayun shekarar da ta gabata, ya bijiro da su. Biyo bayan gyare-gyaren da aka yi akan tsarin da ake lissafin farashin naira, yanzu babban bankin ƙasar ya fara wallafa farashin kuɗaɗen musayar a shafin sa na intanet, inda a hukumance ake sayan dalar Amurka akan naira 1,357. A farkon wannan makon sai da babban bankin ya caccaki 'yan canji da abokan hulɗarsu waɗanda ta ce suna kawo bayanan ƙarya akan farashin ta naira, lamarin da ke kawo saɓani a kasuwar hukuma.
To baya ga tasiri wajen haddasa ƙarin tsadar rayuwa a cikin Najeriya, tuni dai matakin sake karya darajar nairar ya sa 'yan kasuwa, musamman waɗanda ke hada-hada tsakanin Najeriya da wasu ƙasashe makwabta, suka fara jin jiki, kamar yadda Alhaji Lawal Adamu Jarman Gulma ya bayyana.
Yau duk ɗan kasuwa da ka hulɗa tsakanin Benin, Niger, Togo, Mali da sauran dai ƙasashe Afirka waɗanda muke hulɗa da su tsakanin sefa da naira, wallahi ana cikin tashin hankali. Saboda duk ɗan kasuwan da ka sani yanzu bai iya canza sefa 2,000 da kusan 500 jikka guda ka ce ka so ka kawo Najeriya, bai ma yiwuwa. Sa'ilin nan Najeriya kayan da mutane ke saye suna shiga da su waɗannan ƙasashe, su ma sun zama bala'i, sun zama masifa, domin su ma akasarinsu duk da dala aka sayo su. To dala ga kullum sahi Allah ta tashi an ka tashi za ka ji ta ƙara kuɗi, kuma ƙarin za ta yi ba ƙaramin ƙari ba. To kaga su 'yan kasuwa ko sun so kayan nan da sauƙi, tunda suna tsammanin cewa dalar nan kullum ƙari ta kai, sai su ƙara ma kayan kuɗi, domin in suka sai da kayan nan da arha sai sun yi ciko. Ni abin da ka kira ga gwamnati tarayya ta digirmin Allah ta tausaya ma talakan Najeriya, saboda yau talakan Najeriya na cikin bala'i. Abinci wanda da ka gani, abinci wanda shi a farilla ga kowane al'amari, wallahi bai sayuwa ga talaka. Duk inda ka tafi da kuɗi yanzu sayan abinci, wallahi kamar kai kuka. Yau ka diba mudun shinkafa, tiya shinkafa ta ana magana kusan 3,000. To saboda Allah ina talaka zai ta yi?
To a Najeriya ga alama har yanzu muhawara bata kau ba dangane da shirin gwamnatin ƙasar na mayar da wasu hukumominta masu tasiri a ɓangaren tattalin arziki daga Abuja zuwa birnin Legas. Daga cikin masu bayyana adawa da wannan shiri har da waɗanda suka taka gagarumin rawa wajen yaƙin neman zaɓen da ya kawo wannan gwamnati karagar mulki, inda suka buƙaci shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sake duba lamarin da idon basira. Farfesa Kailani Muhammad, babban darakta na ƙungiyoyin da suka yi wa jam'iyyar APC yaƙin neman zaɓen da ya kai ga nasarar shugaba Tinubu, ya bayyana damuwarsu dangane da wannan mataki da yake ɗauka.
To ni dai abin da zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwamnatin nan, kamar yadda ka ce, mu muka kawo gwamnatin. Kuma ba kuɗi aka ba mutane ba, muka yi Muslim Muslim. Kuma arewa ita ta kawo gwamnati. To menene yasa ake mana haka ne? Shi mataimakin shugaban ƙasa ina ya tafi ne? Ina ya je za a kwashe waɗannan muhimman departments a kai Lagos? Aka kai Lagos bai rage ana cewa wai staff ɗin 1500 suna ba da wani reason kowane lokaci za a tada su su je Lagos, ana biyan kuɗin ticket. Keyamo yana magana wai ana kashe 420 million. So what? Ban taɓa ganin inda aka ɗauki ministries ko parastatals ko departments, agencies wanda headquarter ɗin ya kamata a nan headquarter na kowane ƙasa yake. Wannan ana nuna mana kabilanci ne, kuma ya kamata a gyara tun da wuri. Na farko kenan. Yanzu department ɗin nan na operations da na foreign exchange da na staff matters, kun ga in aka tafi da su wajen department guda biyar ne, aka tafi da su Lagos, arewa an ban mata fanko kenan, kuma Abuja ita ce headquarters. That means komi za a yi sai ka tafi Lagos. An kawo wahala.
To a makon da ya gabata, tashoshin Radio France International RFI da Muryar Najeriya suka sabunta aniyar aiki tare don ganin bayan matsalar yada labaran ƙarya, musamman ma a kafofin sada zumunta na zamani. Lamarin da ke haddasa fitintunu daban-daban wanda kuma ya zama ruwan dare. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
A yayin wata ziyarar yauƙaƙa dangantaka da shugaban tashar rediyon RFI Jean-Marc Four ya kai wa mahukuntan tashar Muryar Najeriya, tashoshin biyu sun yi ittifaƙin cewa wannan al'amari na yada labaran ƙarya ya wuce tunanin mai tunani, inda shugaban rediyon Muryar Najeriya Jibrin Baba Ndace yake cewa.
Amma yanzu wani zai iya ɗauki abu ma, yana ɗauka wayansa yanzu zai ɗauki abu cikin abun da muka faɗa, in ba hankali ba sai juye shi. Kowanda yanzu saboda yawan gizo sun tashi da safe.
Za su yada labari na ƙarya, kuma hada kai ya dole sai mu yi ƙoƙari mun tsaya irin mu ba mutane mu training da kuma yadda za a yi da za a san cewa lalle dai wayannan abubuwa babu da zai mana alheri.
Babban daraktan Radio France International Jean-Marc Four, wanda ya ce ya ziyarci tashar ne don inganta dangantaka tsakanin tashoshin ganin cewa da daɗin aminai ne, ya yi ƙarin bayanin cewa.
Dangantakarmu da Muryar Najeriya wani al'amari ne da ya jima. Tun da farkon fari muna da alaƙa kuma muna aiki tare. Ana gani dole ne mu ƙarfafa wannan alaƙa.
Shugaban na RFI ya kai wata ziyara makamanciyar wannan tashar Bond FM na Rediyo Najeriya, inda Ahmad Isa Koko, wanda shine shugaban tashar, ya ce dangantaka tsakanin tashoshin biyu sai san barka.
Gaskiya director na RFI gaba ɗaya ya mutunta wannan gidan rediyo na tarayya, domin kuwa a ce ya taso takanas tun daga birnin Paris ya zo Lagos, domin a wurinmu ba ƙaramin girmamawa ba ne.
Tawagar mahukuntan tashar RFI a wannan ziyara ta ƙunshi shugaban sashen injiniya Thierry Fanchon, sai mataimakin shugaban sashen Hausa Joe Penny da babban editan Hausa Bashir Ibrahim Idris. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To kamar yadda aka ji a farkon makon da ya gabata, Jean-Marc Four, daraktan RFI, ya ziyarci wasu kafofin yada labarai da suke mu'amala da su a ziyarar aikin da ya kai wa babban ofishin sashen Hausa na RFI ɗin da ke birnin Lagos. Daga cikin kafofin yada labaran da Jean-Marc Four ya kai wa ziyarar har da tashar Voice of Nigeria da kuma Radio Nigeria, dukkaninsu mallakin gwamnatin ƙasar. Bayan ziyarar, babban daraktan tashar Voice of Nigeria Jibrin Baba Ndace ya ziyarci ofishinmu, inda suka tattauna da babban editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris.
Darakta janar na Muryar Najeriya, Malam Jibrin Baba Ndace. Darakta janar, muna maka barka da zuwa.
Haji Bashir, assalamu alaikum. Barkanmu ne.
A matsayinka na wanda ke shugabancin wannan tasha ta Von a yau, ya kaci da taimakawa wajen samar da wannan tasha ta RFI wadda yanzu ta yi suna a duniya?
Wallahi na yi farin ciki sosai, kuma shi yasa da Allah ya sa na zaman Director General, tun da yake ni ba bako ba ne wajen Voice of Nigeria, wato Muryar Nigeria, da kuma ita RFI. Irin handing over note da na samu da kuma interaction da na yi da wasu 'yan baki, na san cewa lalle lalle abin da ke tsakanin Voice of Nigeria da RFI ba abu ne da za a ajiye gefe ba. Shi yasa ka gan ko da na zo da Allah ya bani wannan mukami, cikin sati da na zo ni taro da na zo nan, na je na duba office namu na Lagos, na gan ma inda har RFI da aka buɗe studio wajen da Voice of Nigeria ya bayar, RFI aka buɗe, aka fara Hausa service, kamar da ka ce shekaru wajen 17 baya. Kacin su abin da ke tsakanin babu ne da ni a matsayina na Director General nike son yi wasa da shi ba, saboda kamar da kai ka faɗa, kai magana jiya, in mutum ma zai yi abu ya neme ka, shi ma girmama na kansa, kai ai muka an dube ka cikin martaba, wanda kuma kai wa shi ma duka abin da za ka duba, za ka duba abu ne wanda na cikin arziki aka yi. So mu bai kamata a matsayin na Director General in wasa da wannan mu'amalan ba. Shi yasa ka gan duk inda na je abu RFI san je kusa ba. Dole ne a matsayin Director General yi ƙoƙari in riƙe wannan mu'amala da ke a studio namu ma da yawa da wasu kayan aiki RFI ne suka bamu. Ana ta samu kaman training da wasu abu da yadda ake tsakanin wasu ma'aikatan mu, sukan je France su yi training, wasu ma sun yi aiki, sun dan yi aiki su dawo sun samu training da sauransu. So duka muna so a ci gaba da irin wayannan abubuwa da Allah ya sa ana yi har.
Director General Voice of Nigeria Jibrin Baba Ndace, mun gode sosai da wannan ziyara da ka kawo mana muka tattauna da kai.
Ni wannan godiya a Malam Bashir.
To a makon da ya gabata, shugabannin addinin Kirista a nahiyar Afirka suka sake fusata da kalaman Papa Roma Francis, wanda ya sake nanata cewar yana fatan wani lokaci nan gaba za su fahimta su kuma amince da umarnin da ya bayar na sanya albarka ga masu ɗabi'ar auren jinsi ɗaya. Umarnin da tun farkon bayar da shi limaman majami'in na ƙasashen Afirka suka yi fatali da shi.
Pastor Yohana Buru ya yi mana tsokaci a kai.
Ai su ma Afirka kamar Zimbabwe sun ce san ba su yarda ba. Domin menene? Sun san menene littafin mai tsarki ya faɗa. Sun kuma san gaskiya cewa Allah, ok, bari in ma maganan Pope gaskiya ne, in ma an yi kuskure ne ko fadodi ko fastoci ko limamai addinin Krista daga Katolika suka ce a'a, tsakaninka da Allah, ka taba gan mai madugo su haihu? Ka taba gan mace da na mace su haihu, namiji da namiji su haihu? Inda iya mu sun haka da an haife mu da muna da zuriya yau. To wallahi ko mutum ya so, ko ba ma Krista ba, ko ba ma musulmi, ko bai da addini, ko dabba baya madugo, ko dabba baya ba.